Mai baiwa Shugaba Donald Trump shawara kan harkar tsaro ta Amurka ya sha tambayoyi, dubban ɗaruruwan tambayoyi daga hannun 'yan majalisu na Amurka, inda suka yi ta tambayarsa ta sama ta ƙasa, inda yake ta ƙoƙarin ba da amsar, amma kuma duk amsoshin nashi ba daidai ba ne ba, inda yake nuna cewa lalle Iran kamar ta ci riba kan yaƙin nan, ko kuma Amurka ce ta ci riba a cikin yaƙin nan. Ya ce amma duk da haka suna cikin tsagaita wuta, halin tsagaita wuta yanzu, amma kuma shi ba zai iya cewa sun ci nasara ko kuma faɗuwa ba, yayin da su majalisun Amurka kuma sun tabbatar da cewa faɗuwa aka ci a wannan yaƙin wanwar ba tare da wata riba ba. Donald Trump ya jefa Amurkawa cikin yaƙi, ya kuma kashe kuɗaɗen Amurka ba tare da lissafa me zai je ya juyo a cikin yaƙi da Iran ba, inda hakan ya ja fushi da fushi na Donald Trump cewa lalle 'yan majalisu sun kaucewa dokoki nasu, inda kuma su 'yan majalisu suka cewa shi Donald Trump ya shiga hurumin da ba nashi ba na kashe kuɗin Amurkawa ba tare da wani dalili na riba ga Amurkawa ba. Babu wani riba da Amurka za ta ci a cikin wannan yaƙin face faɗuwa wanwar, inda suka ta tambayarsa cewa lalle Amurka ta ci faɗuwa ne kawai a cikin wannan riban. Suka fara lissafa masa irin faɗuwa da Amurka ta yi a Gabas ta Tsakiya. Ya ce inda ta rasa manya-manyan kayan yaƙinta da ke base-base a Amurka a Gabas ta Tsakiya, inda ta haɗa ta rasa manya-manyan jirage, ta rasa kuma sojoji manya daga cikin sojojinta, inda suke nuna masa cewa lalle Amurka ba ta taɓa shiga yaƙi mafi muni ba tun bayan yaƙin duniya na biyu da aka yi da Soviet Union, ko kuma ya ce to wannan ita ce ƙasa wanda take tokalewa Amurka idanu, wanda su ba su ga wani riba a cikin wannan yaƙin ba, baya ga tunzura ta da Iran Isra'ila take yi. Wannan yaƙin na Isra'ila ne ba na Amurka ba. Saboda haka Donald Trump lalle ne janye jikinsa daga cikin wannan yaƙi na Netanyahu. Yaƙin nan na Netanyahu ne da Isra'ilawa, ba na Amurka da mutanen Amurka ba. Suke tabbatar masa da cewa Amurka, Isra'ila ita take jawo wannan rigima, take jawo Amurka cikin wannan yaƙin, ita kuma da ba za ta iya ba take lallaɓe a gefe ta inda ba za ta iya shiga ta tunkari Iran kai tsaye ba sai ta haɗa da Amurka. Ya ce ita kuma ga irin abubuwa da Amurka take sha na suka da ƙasƙantar da Amurka da Isra'ila ke yi a Gabas ta Tsakiya da ma duniyar baki ɗaya, inda ya ce shi kanshi Netanyahu ai ya aikata laifuffuka na daban-daban daga cikin yaƙin mamayen da take a Gaza, inda suka tabbatar masa cewa lalle wannan yaƙin Isra'ila ce ta jawo musu ba wai a Iran ba. Ya ce babu abin da zai hana Iran mallakar makamin nukiliya nan da shekaru masu zuwa. Suka tabbatar masa da cewa yanzu sun tabbatar masa cewa Iran ta yi ƙarfin da ba za a iya nuna mata yatsa ba bata karya ba, inda shi kanshi Netanyahu ya nuna yatsan kuma bai sha da ƙyar a cikin kwana 12 na yaƙin da aka yi. Suka tabbatar masa da cewa su kansu sojojin Isra'ila sun sha da ƙyar a hannunta. Iran ta ce ba za ta daina kera makamanta na nukiliya ba face sai inda ƙarfinta ya ƙare, inda kere-keren missiles da drones da Iron Domes ɗin da Iran take yi na ci gaba da hauhawa da kuma ƙaruwa yadda ya kamata ba tare da inda an ci nasarar yaƙin ba, duk da dai ana cikin tsaka da tsagaita wuta a halin yanzu. Inda kuma ta tabbatar wa duniya cewa lalle ita ba za ta taɓa rabuwa da abin ɗin nukiliyar ta ba. Inda abin da hasashen sanatocin Amurka kenan kan cewa lalle Iran ba za ta taɓa barin wannan shirinta na makaman nukiliya ba ko ta halin kaka sai ta yi nan da wasu 'yan shekaru nan gaba kaɗan. Inda tabbatar da cewa lalle Iran ta yi ƙarfin da ba kowace ƙasa ce za ta iya tunkararta da irin wannan manufa ba, sai dai a gwabza ɗin kamar yadda take so, amma kuma ba shi ba ne asalin abin da Iran take so ba, saboda dole ne Iran ta ci gaba da kera makamanta na nukiliya.